It's me again, na ƙara dawowa. Ba wai iya mata na tsaya masu shiga banza a cikin TikTok ba, har da mata da suke zuwa su karɓi ɗaki a cikin hotel. To yanzu Ramadan ya zo, na tashi na ga an yi min test akan su da dai sauransu. Duk da bani da ilimi akan nan gurin, ina da daidai nawa daidai gwargwado. To Ramadan ya zo, iya abubuwan da aka samu aka haɗa, ya kamata a haƙura a yi gida haka, a je a yi bautar Ubangiji. Sai a dinga zuwa hotel ana karɓar ɗaki, ana kiran ƙarti, ana kiran maza. Na faɗa, ai gaskiya ce, in ta zo dole a faɗe ta. Azumi ne ya zo, dole a faɗi ko ana so ko ba a so. Lokaci yayi da su tsofaffin da 'yan matan da zawarawa da waye, gasu nan gasu nan. Ai abin da aka samu ya isa a ci da azumin, ko ya isa a ci da azumin Ramadan. Lokaci yayi da ya kamata a nufi gida, a nufi house, a tafi haka. Karuwanci ya isa haka, dan Allah a daga kafa sai azumi ya wuce. In azumi ya wuce, ko menene, a zuwa dora daga inda aka tsaya, tunda abin mutum haka ya zaba a rayuwarsa. Ni dama na faɗi, insha Allah wannan al'amari da ya rintaɓe ni, na tattare kaya na tsaf, yanzu na tuba. Duk wani abin da aka sani na alfasha, ni dama na tuba. Yanzu sauran yaƙi ne ya tunkaro ni gadan-gadan. Na rantse da Allah, duk wata ta ce mun kula sai na ce mata tas, kuma duk wata ta ce min alu, wallahi sai na ce mata an baki. Dole a haƙura. Wata nawa ana zabga rashin mutunci, har wasu za su je su laɓe a cikin hotel a yi da su, su fito su dinga ai su a nan za a su azumi, zafi kaza kaza kaza. Ka shirya ibada ka rasa inda za ka yi ta sai a cikin hotel. Kina ya mace kuma a kirawo kartin banza cikin hotel. Me a kike nema wanda Allah bai baki ba a watan da ba za a haƙura a tafi gida haka ba? Eh, in ban da ma tsautsai da tozarcin rayuwa, wata sana'a abin ga abin sana'a ce. An faɗa, in za a tuba a koma ga mahalicci, a tuba a koma. Ni dai na haƙura, ni dama na tattara kayana, sai an jima. Bisa wasa wanda ta yi mishi ciwo is your own concern, wanda ba ta yi mai ciwo a ɗan gaba shatai. Sai an jima.